Nahi. Taka cika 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 cucu. Ja.
Sai mutane da yawa suke tambaya ta, suke cewa, "Kai, amma wannan fa kamar ba mahaifiyarka ba," saboda
Murja ta ci gaba da tsula tsiyarta a TikTok. Malam Ali ya bayyana wa duniya hotunan iyayensa uwa da uba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja ta ci gaba da tsula tsiyarta a shafukan TikTok tun bayan da ta ɗau hutu na tsawon lokaci. A dai jiya mun kawo muku faifan bidiyon dawowar Murja, inda muka bayyana muku yadda Murja Ibrahim Kunya ta dawo bayan tsawon lokacin da ta ɗauka da Hisba ta daƙile ta daga shafukan sada zumunta. Sai dai yanzu kuma an ga Murja Kunya ta dawo fage, inda ta ci gaba da morewa da kuma abubuwan da ta ga dama. Inda a halin yanzu ma Murja ta shiga yin challenge, wani challenge inda ake na waƙan tsohuwar waƙar Indiya a Soka, wanda Murjan ita ma ta ba da gudunmuwa a kai. Lalle abubuwan da suke faruwa yanzu a TikTok sai dai mu ce Allah ya kyauta. Domin ko yanzu dai Murja ta dawo fage, sai dai mu taya ta murna, barka da dawowa uwar kowa ta TikTok. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga wasu daga cikin fayafayen bidiyoyin da Murja Kunya ta yi, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jajari ja, jani baban san san na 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 san san na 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 can can nya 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 can can nya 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 chuku chu chukwa chukwa chakwa chaka ai chush kush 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 chika cha chika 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 chakwa chakwa cha san na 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 san san na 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 ah chuku cha chukwa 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 cha cha Johnny chika cha chika chika chika.
Na gaji. Ku tashi, ga su nan. Zo ka hau.
Ba ɗaya lawi baka ciki.
Khadija Mai Bakin Kiss is a very, very nice, good girl. I love her. I don't know. I just love her. I'm following. I'm yellow. I'm not black. I just love her like this because he gets then gets white man. Yeah, okay. Who not say my face don't change? Going like asalin Baturia, man, I can check it down in church. Yeah, I didn't even look like that. So I can also the money, money ugly guys can't tell me in TT. They have tell me nothing and disturb my life for my friend. Even I don't like, okay? So Khadija Mai Bakin Kiss, control your mouth. Many people love you, but I don't understand your mouth going to like, why? Eh? You fight, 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 fight every day. Why now? Jajari ja, jani baban san san na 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 san san na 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 san san na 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 tukta tukwa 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 san san na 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 chiki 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 jari baban mosikahi yatinahi kutinahi takta chika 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 chuchu jari baban san san na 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 san san na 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 san san na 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 san san na na.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Malam Ali ya bayyana wa duniya hotunan iyayensa uwa da uba. A halin yanzu dai Malam Ali ya yi wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok inda ya bayyana wa duniya cewa ga uwarsa kuma ga ubansa, saboda haka mutane da suke mai wani gani-gani su daina. Haifaffe ne shi saboda yana da uwa da uba. Sai dai kuma wasu jama'an sun yi ta magana akan mamar tasa, inda suka ce lalle ba za su yarda wannan mamarsa ba ne, idan ya ce addarsa ce za su iya yadda saboda yanayin yadda suka ga bata tsufa sosai ba. Wanda wannan tambayan wani ne a cikin comment section ya mai, inda mai shi wannan dai Malam Ali ya ba shi ansa.
To ansar dai za mu kawo muku a faifan bidiyon da za mu sako muku nan gaba. Jama'a da dama dai sun yi ta taya Malam Ali murna da kuma yi masa fatan alkhairi na Allah ya ja kwanan iyaye. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jiya na yi posting ɗin hoton mahaifiyata da na mahaifina, Allah ya mai rahama, dukkanin sauran musulmai amin. Sai mutane da yawa suke tambaya ta suke cewa, kai, amma wannan fa kamar ba mahaifiyarka ba, saboda fuskanta kamar ba ta haife ka ba, saboda kamar irin kawai ko yayarka. Akwai wanda ma suke cewa ko kanwata irin gai. Musamman mata nan da yawa akwai wanda suka bi ni DM suke cewa wai dan Allah da gaske wannan mahaifiyarka ce? To gaskiya mahaifiyata ce, yes, of course mahaifiyata ce. Wato akwai wani abu guda ɗaya da zan gaya muku a dangane da mahaifiyata, shine tun da na taso, tun da na buɗe ido ne wayo, na san mahaifiyata tana da ibada, kuma ibada wadda zan iya cewa ban ce babu ba, amma gaskiya wallahi azim ban taɓa ganin mace mai ibada mahaifiyata ba. Dan a gurin mahaifiyata na saba ganin an yi sujada ana daɗewa a sujada. Dan in za ka yi magana da mahaifiyata, to in ka kuskura, idan ka kuskura ta fara sallah, to wallahi ka tafi ka je kai wani abu. Dan ina mai tabbatar maka da cewa sai ka manta ma da abin da ya kawo ka, saboda tsabar daɗewa da take yi wajen sujada. In dai sujadar nan ta ƙarshe da lokaci ina yaro ba zan manta ba, lokacin da na fara ganin ta yi wannan sujadar, kun san ana cewa mutum yana mutuwa in yi sujada. To farkon da na fara ganin ta yi wannan sujada lokacin da na fara ankara kenan, na yi tunanin mutuwa ta yi, na dinga na fara kuka, na je na taɓa ta sai na ga tana motsi irin ta ɗan wannan, ta ɗan min wannan gyaran murya. So I thought irin ana cewa in mutum ya sujada mutuwa yake, na yi tunanin a lokacin, dan ina ƙarami lokacin sosai. And kullum sai ta karatun Alkur'ani har yanzu, kullum duk safiya sai ta karatun Qur'ani, da daddare kafin ta kwanta sai ta ɗauko Qur'ani ta karanta. Wannan ta mai da shi kamar ɗabi'anta na kullum, kullum sai ta yi wannan abin. To wannan misali abin da sa na faɗi wannan maganar saboda ina son ku gane, ba wai na ce sauran mutane ba sa yi ba, amma ni dai abin da nake tunani kenan, saboda idan mutum ya dirfafa Allah ya riƙe Qur'ani, za ka kullun rayuwar shi yana kyau, za ka kullun fatan shi da wato hasken annuri da fuskan shi yana haskakuwa, banda irin sallan dare da take da sauransu. So kusan wannan in ce shine sirrin da yasa gaskiya mahaifiyata wato take da wannan jikin, ko kuma in ce duk da akwai halitta da sauransu irin yadda Allah ke tsara, amma dai wannan shine sirri da zan iya faɗa, saboda mutane suna tambaya ta da yawa, an tambaye ni me sirrin, tambaye ta, to zan iya tambaye ta ba, wannan dai ni abin da na sani kenan. Wato mata, ina so in gaya muku wata magana gaskiya. Kun ga iyayenmu ba su yi abin da ba mu ji kunya ba. Mafi akasarin iyayenmu sun yi ƙoƙari, sun rene mu, sun yi abin da ya kamata, sun tarbiyyantar da mu. Zai wuya ga an ɗauko a cikin hotunan iyayenku ko mata da iyayenmu, ka ga an ɗauko hotunan wata a cikin iyayenmu wadda za ga ta yi wani shiga wanda ba daidai ba. Mata, Allah ya muku siffa mai kyau, Allah ya muku daraja, kuna da mutunci. Wallahi mu da kuke sa wa wannan kayayyakin da kuke sa a social media, ɗamammun kayan nan, kasiyatun ariyatun, ba wani irin siffa, ba wani irin shiga da ba mu gani ba. A social media nan an ga mace tsirara ba su tufafi a jikinta, astagfirullah. An ga mace mai ɗamammun kaya, an ga mace siririya, an ga mace lukuta, an ga mace gajeriya, an ga fara, an ga baka, dukka ba wani irin launi ko wani type da ba a gani ba na wani fitsara ko wani abu. Sannan mu maza da kuke yi, wallahi ba wani mutunci gare mu ba. Wallahi tallahi in kuka sa kaya kuka ɗama jikin nan naku, wallahi tallahi kuna wucewa ko umma gare mu ci wannan yarinya kaza kaza, faɗi maganganu marasa mutu mara daɗi a kanta. Kun gane? Ba wani ganin mutuncin ku muke ba in kuka sa ɗawamun kayan nan, in kuka fito da tsiraicin ku, wallahi ba mu ganin mutuncin ku, sam sam ba mu ganin mutuncin ku. Haka nan za ku zo ku wuce mu zage ku, ko kuma mu ga posting ɗinku in muna tare da abokanai mu nuna wancan wance, nuna wancan wance ce ai kaza da kaza kaza. Kun gane? Allah ya muku siffa, kuna da daraja. Idan za ki je ki kalli kanki a madubi, ki je ki tsaya ki fara tunanin cewa ‘ya'yanki in sun tashi ya za su kasance, ya za a nuna musu a ce wannan hoton mahaifiyarsu ne ko bidiyon mahaifiyarsu ne lokacin tana karama. Kun ga yanzu misali ko mahaifiyarku ko iyayenku mata ba su yi ba, mu ma iyayen mata ba su yi ba, to me yasa kuke so kuma a ce iyayenku su ga kun yi abu mara kyau? Ai ba daidai ba ne ba, ko kuwa? A ba ƴan mata a dangare, mata mutanenmu, ya kamata da Allah ku dinga haƙuri in za ku, ba wanda baya laifi. Ni ma kaina nan da nake faɗa ba wai ni ma kaina fa ƙwallon kaina ne, amma dai magana ce in Ku gane yayi, in za a yi magana sai a yi magana ta gaskiya da gaskiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya mu. Saboda haka da Allah jikin nan naku a dinga rufe shi, ba irin abin da ba mu gani ba mu. So ba burge mu kuke yi ba gaskiya, hatta kai yanzu kun daina burge mu, a dan dinga sake jikin naku. Allah ya sa mu dace. Sannan ku, amma muna son ku har yanzu fa. Eh, sosai da sosai. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya shirya mu shirin addini. Abdul Sahir, nagode.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Murja Ibrahim Kunya ta dawo tsula tsiya TikTok tun bayan hutun rabin lokaci da ta ɗauka na wasu watanni, inda suka yi rikici da hukumar Hisba. Har ta kai ga an je kotu an yanke mata hukunci da ta daina yin TikTok gaba ɗaya. To baya ga haka kuma Malam Ali ya bayyana wa duniya hotunan iyayensa uwa da uba, inda jama'a da dama suka dinga yi masa fatan alkhairi da addu'a, wanda dai a halin yanzu jama'a da dama sun yi ta cece kuce kan wannan lamari, amma daga baya dai komai ya lafa. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.